Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. In wannan gida, barka da warhaka, da fatan kowa ya waye gari cikin ƙoshin lafiya. To, alkhairi mai yawa zuwa a gare ku. Idan ke ko shi wannan farkon zuwan ku da a wannan gidan, kar ku manta da subscribe da sharing, liking. Mun gode. Bismillahir Rahmanir Rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Marainiya kashi na 39. Idan mai sauraro bai manta ba, mun tsaya ne a inda godiya ya mata, sannan suka yi sallama. Daɗi a gurinsa ka zo ka gani. To, za mu ci gaba daga nan. Bayan sun kashe wayan ne ta kira Hanifa, ta gaya masa dukkan yadda suka yi da shi. Hanifa ta ce mata, "Good, haka ma yayi. Ba damuwa, sai nan da kwana 5 in sai ki je ki ɗauko sa ki kawo sa har gidan. Sai mu ɗora su ga abin da ya kamata yi. Insha Allahu." Haka ta ce mata, sannan suka katse wayar. Kairat kuma sauri take ta yi domin ta ɗora abin da za su ci ne. Gashi yanzu kusa har ƙarfe 5 ta yi, komi bata ɗora ba. Da saurinta ta fito daga cikin ɗakin ta nufi inda kicin ɗin yake. Fara wanke kwanonin gurin ta yi, sannan ta goggoge gurin. Duk da tana jin kanta yana ciwo, amma ba za ta iya ba. Dole ne ta musu abincin, saboda ko da ta yi Hanifa ba za ya ci ba, ce yake abincin ba daɗi. To ita kuma ya ta iya? Dama tun farko meye aikin nata shine dai wannan. Kenan dole ne ta cire wannan kasalar tata ta yi aikin da ya kamata ta yi kawai. Ta gurin. Bayan ta gama wanke-wanken ne, abin da ya ce ta dafa masa ne shine ta ɗauko tana gyarawa. Doya ce ta fere ta, sannan ta wanke ta tsaf, ta sulala ta, ta sa ɗan gishiri kaɗan, sannan ta zanna ta saɓa ta. Ta mata saɓi mai kyau, sannan ta mata miyar kifi. Masha Allah, ta gama komai kai cikin lokaci, duk da ba ƙwarin jikin nata take ji ba. Bayan ta kai su dining ta aje, sannan ta dawo ta gyara duk inda abin da ta ɓata. Ta wanke kwanonin ta aje su. Shiga ta yi ta goggoge gurin da ya kamata a zazzauna, wato salon kenan. Ta goge ko ina, tibin ma sai da ta goge ta, sannan ta ɗauko turare mai sanyin gaske ta sa a ɗakin, wanda ummarsa ce ta bata lokacin da za ta zo a gidan ta bata shi. Ba taɓa amfani da shi ba sai yau. Masha Allah, gidan ya garwaye da ƙamshi sosai. Duk da abincin da ta yi ta san ba lalle ta ci sa ba. Abin da take da buƙata ne shine ta je ta buɗe firij ta ɗauko. Sosai yanzu take son kankana sosai, saboda idan ta sha ta sai ta ji wata har natsuwa na mata yawo. Amma idan ba ta sa ta ba sai ta ji duk ba ta jin daɗin jikinta. Hankali take tafiya ta je ta ɗauko kankana tata ta fara zaunawa tana cinta. Cinta take yi nuna buƙatar son abin da take. Tana cikin shan ne ai kuwa ruwan kankana ne ya watsa mata a hijab ɗin. Ya ɓata hijab ɗin sosai. Tsoron ta ya kai mata ga kayan na ciki. Yasa ta cire su ta aje su kote guda. Masha Allah, kai kanta sai walƙiya yake yi, domin dai kam tana gyara su sosai a kwanakin nan. Saboda dukkan mayamayan da take da buƙata dai na gyaran gashi, in ma wanka, in ma turare, in ma shafawa, dukkan su ya kawo mata ya aje mata a ɗakin. Duk da ba ita ta buƙata ba, amma kam shi kam ya kawo mata su ne saboda ya san dole ta buƙace su. Kan har wani sheƙi yake yi, ga kayan da ta sa riga da siket ne, sun matse ta, sun matse ta kuma suka mata wani mugun kyau. Duk shape ɗinta ya fito ta ko'ina. Ga kuma gabanta da ya cicciko, masha Allah, duk wanda ya gani kam za ya zautu. Hijabin ta aje koce guda ta ci gaba da shan abin tata, hankalinta kwance ba tare da tunanin komai ba. Shigowa yayi, bata ma ankara da ƙofa ba, domin bata ji ma ƙarar ƙofar ba, ko tunanin me take yi oho, ko da daɗin kankanan ne ya kai mata da bai sa ta ji ƙarar ƙofar ba. Shigowa yayi, ai kuwa kusan tsuman tsaye ganin ta a haka. Masha Allah ya ce, komai nata dai kam ya ji a ran maji. Kallonta yake yi hankalinsa kwance, lips ɗinta yake kallo wanda sai motsi yake a hankali cikin ɗaukar hankali. Jinye ba zai iya haƙura ba, zuwa hankali hankali har ya kawo kusa da ita, bata ankara ba sai jin ta ya duka ya gutsiri abin da take ci ko ce guda. Ɗago kanta ta yi da sauri domin ta gani shi ɗin ne dai. Jaye abinci ta yi koce guda ta ce, "Ya haka kuma da Allah yaya? Ni da abana kuma sai ka ce sai ka sha? Da Allah wallahi ba na son haka. Ka je ka ɗauko naka abana. Ni kam ka san ba na son cin kingin wani. Ba na son cin kingin wani." "Ah, ba kya son cin kingin wani sai da ke. To ni kau ai kau yau dole ki ci nawa kingin dan kau wallahi sai kin cinye shi duka. Ke ji mini ma dan Allah mata. Ba za ki ci kingina ba? To ni ko zan ci naki kuma ke ma za ki ci nawa kingin."
Tashi ta yi a hankali tana so ta ruga, don idan ta ce ta tsaya tabbas sai ya ƙara cin. Da ita ko wallahi ba ta son haka. Ai kuwa zafin nama yayi ya amshe ta, ya ƙara ɗiba bakinsa, sannan ya daka da gudu ya ce, "Insha Allah ba za ki ci ta ba ma. Kuma kin san Allah ba zan baki hawar can ta cikin freeze ɗin ba. Dole wagga in dai idan har kina da buƙata ita za ki so ki ci, idan kuma ba za ki buƙata ba to wallahi dukkan su guda biyu ba za ki ci ba." Ya san ba za ta shura hakan ba saboda ya san ta ita da kankana akwai amana. Wata sa'in ma idan bata ci ta ba sai ta ji dukan duniyar ta mata zafi. Ina ga ya ce ga baki ɗaya ba za ta ci ba. Ai ko biyarsa ta yake yi a gudun, shi ko yana kewaya akan salon in gidan. Dan Allah yaya ka bani, ka sani fa sai da ita. Sai da ita kin san da hakan sannan zaki ce wai ba za ki cikin gina ba. Ni din an ce miki wani ƙazami ne da ba za ki cikin gina ba. To ai ni haka rayuwata ne take, bana cin kingin wani. To ai ko ki saba, dan wallahi tunda har kika gaya min haka ko da wani lokaci kin gina zaki ci. Na ga yanda zaki, sai dai idan kin ci ki harar ba abin da ya dame ni. Abin naki ke dai kam kullum gaba yake yi ba baya ba. Sai take yi a hankali sai na ce, idan har kina so in baki to yanzu na ji zan baki, amma sai kin yi abu guda sannan zan ɗauka na baki. Kallonsa ta yi alamar ta gaji, hahaki take ta ce, me kenan? Nuna mata kumcin sai ya ce, a nan nake so ki muni kisin idan har kina so na baki wannan abin da ci. Ɓata rai ta yi har tana kau da kanta koce guda. Ta kaɗa kafaɗarta alamar dai ba za ta yi ba ce, to kin makanki tunda ba za ki yi ba. Ganin ta ya zai fice daga gurin sannan ta ce, ta ruga a hankali ta ce, to na ji, tsaya ba ni. Ai dai a kumcin kaɗai ko? A kumcin kaɗai ce, eh a kumcin kaɗai idan kika min zan baki ba tare da ma wani ja in ja ba, kun ba zan ƙara ci ba ma, balle haka ce ba za ki cikin gida ba. Rantsa ido ta yi tana kusurwa daidaita inda take, shi ma ƙara matsawa yayi ya ƙara dakiya irin na jajirtattun mazan nan ba wasa a fuska, kamar dai kan ma ta yi tunanin ta wani abu. Sai da ta matso har tana rintsa ido za ta masa kiss ɗin ne a kumcinta, aiko juyawa yayi suka ya haɗe bakin su wuri guda. Sannan ita da kanta ba ta yi tunanin hakan ba, ai wallahi wani shokin in ta ji. A hankali ta yi mata ta zare bakin nata tana kallon sa, ya haka kuma? Ce mana kaifa a kumcin. Eh bakin ce ba kya son kingi na ba, to ai yanzu sai in kai da zaki da wannan. Dan kam tsotsayayen masa ba irin na wasa ba, wanda kam dole ne koya aka yi sai ta haɗa yawun shi a bakinta. Sai mata, sweet, kin gani yanzu ai shi kenan mun zama ɗaya. Mika mata yayi sanatin yanzu an ga kayaki don yanzu ba na da buƙata abin da ya fita na samu, don haka yanzu ita kan muga ta fita raina sai dai ke ɗin. Mika mata ita kan kusan mutuwar tsaye ne tai tana kallon ikon Allah. Takawa a hankali ya barta a gurin nata. Ai kasa shi cin kankanan can ta zuba sarauta Allah ido. Ha, ni kan wannan bawan Allah waya yake so yayi da ni ne. Sai da ya fara taka benin gidan nasa inda zai tafi a ɓangaren nasa, sannan ya juyo ya kalle ta har yana kashe mata ido cikin wani irin salo. Kau da kanta ta yi wuri guda ta ce, ai kuwa wallahi ka ji da shi dan ba zan sake kallon naka ba. Murmushi yayi saboda ya gane meye nufin nata. Zaune ta ta zabga uban tagumi, ni anya kam ba guduwa zan yi in bar gidan nan ba, don wallahi na lura wannan baya da kunya ko kaɗan, kunyarsa bata ishe sa ba. Yanzu da Hanifa fa ta fito ta tarro mu a hakan fa, da ya za a yi? Yanzu ya zan yi? Dama da ƙyar ta samu ta haƙura don na ce mijinta baya a gabana. To wallahi da ta tarro wannan yanayin da muke ciki za ta san ƙarya na mata, mijinta ai yana gabana. Ai ko da Allah ɗaya ya san abin da za ta mana a cikin wannan gida. Allah gani gare ka. Kawai ta ce. Kama ya mata haka ne saboda ya lura da ita duk idan har ya ci abu ko ba lalle ta ci sa ba ne ba. Ko kwanan baya da ya bata abinci da cokali, inda kaga da take ɓata rai sai ka ce wanda aka sa makashi a cikin koshiya. To sai yake sai ya kakaɓe mata wannan ƙurar da ke yawo a cikin kan nata. Ya ma za a yi ta ce ba za ta ci abinci tare da shi ba? Ai shi dukkan gurinsa bai wuce ba ma idan son samu ne da shi da matarsa su ci abinci a cokali ɗaya. Bai ma ƙi ba kai sai ya sa a bakinsa sannan ya bata a baki. Amma shine ita kuma wannan take so ta masa wannan abu. Ai kuwa ki bari ki gani, yanzu ma kika fara gani. Dole ki sauke wannan girman kan naki da kika kai ƙololuwan nesa. In na kama miki wannan abin kenan har sai kin kai kin sauka dan karan kanki, dan baya da kika iya da ni. To a dai bi a hankali sa Haidar. Tafiya ya watsa ruwa domin ya dawo a gajarce a gajiye yake. Amma ganin sa da ya sa dukkan ragowar gajiyar da ya wallahi ya neme ta ya rasa. Balle wani abin da ya samu.
Ruwa ya watso, sannan ya sa riga mara nauyi ya fito daga ɓangaren nasa. Yana saukowa ya ga bai ganta ba, kuma Hanifin ma bata fito ba. Kallon dining ɗin ya ga abinci an jera sa. Tafiya ya buɗa ya ga abin da ya ce a yayin da shi aka yi. Murmushi ya yi ya ce, "Allah ya sa dai ta fara bin hanya kenan. An fara bin umarni? To shi kenan." Ɓangaren Hanifa ya nufa, sannan ya ci bubbuga ƙofar ta buɗe masa ya shigo ce, "Uwar gida ran gida. Abinci ya kammala, ki san ko mu je mu ci abinci ko?" Kallonsa ta yi a tsanake sannan ta ce, "Oh, wallahi ba na cin abinci. Yanzu nake ma na fita, ka san yau akwai meeting fa a gida. Ka san duk kwana 2 ana yin meeting a gidanmu, to an kira ni fa a yau akwai meeting, to ina so na tafi ne." "Oh, kun baki gaya mani ba?" "A'a, na gaya maka, baka duba wayanka bane ba? Na maka text, baka gani bane ba?" "Oh, wallahi ban duba wayar bane yau kwata-kwata, saboda aiki ya muni yawa, ga patient. Da ƙyar ma na samu wallahi na fito, samun ma dokta ya kama mini nema, shi yasa." "Oh, to Allah ya sarki, sannu." "Amin," yauwa ya ce mata, sannan ya ce, "To ba damuwa, a dawo lafiya, a gaida mana mutanen gida. Amma kuma baba da jiki, ban samu dama na je na gansa ba saboda abubuwa sun mini yawa." Nuna ta ba komai ta ce, "Shikenan, ai ya wuce, gaba sai ka samu ka leƙa. Tunda yanzu ai ya ma samu sauƙi." Ya ce, "A hakan ma yayi, dan haka ake so." Ita kuma bai ta Allah Allah take ma ya gudu ya bar gidan saboda kanta déjà ya ɗauki caji. Sai take ta samu abin da za ta afa masa don su samu sauƙi. Ga wannan yanayi da take ciki, wallahi komai nata zai iya warwarewa, komai zai iya kwancewa. Dan ɗazu duk abin da suka yi akan idonta aka yi sa. Kawai dannewa ta yi. Wallahi da a lokacin ba don wannan abu da take shiryawa ba, da sai ta je baki ɗaya ta babbaka musu wuta, kowa ma ya mutu. Amma me, gara ta fita ma ta bar gidan, ta samu abin da za ta ma kanta caji ko komai ya dawo daidai, ta ci gaba da tsarin da ta yi. Me ma ya saura inda rai da lafiya? Duka me ya saura? Sati ɗaya ya saura komai ma ya ƙare. Gara na bar gidan kawai, ta ce. Ƙofa ta rufo da ƙarfi sannan ta je ta sauya kayanta ta fito. Duk lokacin Kairat bata fito ba, tana ɓangaren ta. Wucewa ta yi daga cikin gidan ba tare da ta biyo ta kansa ta masa sallama ba. Shi ma bai damu da hakan ba, dan inda sabo ya saba haka take yi. Da ta gaya masa ba za ta sake kwatankwacin wata ko da ta masa sallama ba ne na za ta barin gidan, ko da ko a ce yana cikin gidan. Ɓangaren ko mutuniyar ya nufa, mutuniyar ko tana zanne ta zabga uban tagumi, dan kam yanzu na gane tagumi ya zame mata al'ada. Amma tana cikin fushi ko ba ta cikin fushi, to tabbas sai ta yi wannan tagumin. Zawa ya a hankali ya cire mata tagumin ya ce, "Wai ke meye matsalar ki ne da kullum ke kina cikin tagumi?" Ta ce, "Wallahi ba komai, kawai tunanin duniya nake yi." "Tunanin duniya wanne daga ciki? Na jin daɗi ko na ƙunci?" Murmushi ta ce, "Shi tunanin duniya kenan akwai na jin daɗi akwai na ƙunci. Eh mana, akwai wanda idan kina farin ciki zaki tuna rayuwarki ta dace ki farin ciki. Idan kuma cikin ƙunci ce zaki tuna rayuwarki ta da kuma ki shiga cikin ƙunci. To ita ce nake tambayar ki, wace a ciki?" Ce masa tai, "Kawai ina tunanin ƙawata ne, shine kawai." "Oh, wai wannan ƙawar taki yaushe zaki gabatar min da ita ne? Na ganta. Dan dai kam da alamu ana ji da ita." Murmushin ta ƙara yi sannan ta ce, "Sosai ma kam ina ji da ita, dai ita ce kusan rabin rayuwata." A hankali ya kallo ta tare da wani yanayi a fuskar sai ce, "To ni kuma ɗin fa a ina aka aje ni idan ita ce rabin rayuwarki?" Bata dai ce masa komai ba, ta miƙe saboda ta san idan har ta zana zai ga ci gaba da maganganunsa ne, ita kuma wallahi yanzu sun fara damuwar ta maganganun nan. Ya bar ta ma da abin da ke damunta. Wannan ɗan cikin da duk ya addabi rayuwarta, ya hana ta sa'ida, ya hana ta shaƙat. Yanzu haka ma yunwa take ji, kuma abin da ta dafa ba ta son cin sa, ba ta san ma me za ta ci ba. Gashi kankanar da take ci da ya ɓata mata lissafinta, ya sa ta ma fita ranta baki ɗaya. A hankali ya jawo ta ce, "Me ke faruwa? Mene ne? Zo gaya min." Jikinsa ya kawo ta ya haura ta kan kafuwan ta ce, kafuwan shi ya ce mata, "Mene ne? To faɗa min. Da alamun dai akwai abin da ke ɓoye min, mene ne shi?" A hankali ta duka da kanta ce, "Yunwa nake ji." "Yunwa? Mu tashi to mu je dining ki ci abinci." "No, ba na cin shi. Wannan dai nake so idan har zan samu." "Me kenan? Me kike da buƙata?" Bata ce komai ba, ta yi shu abin ta ce, "Ina jiran ki, me kike da buƙata? Duk abin da kike da buƙata ki gaya min, yanzu kam za a kawo miki shi. Insha Allah, gaya mini menene?" Har yana ɗago fuskar tata, idon su ya haɗu cikin ido ce, Ina jiran ki. Me kike so? Gaya min. Kam yanzu duka abin da nake so, tana faɗi cikin sanyin murya cike da kunya, don ba za ma ta iya haɗa ido da shi ba. Shi ne kawai ke son ƙoƙarin ya haɗa idon su wuri ɗaya. Ta ce, ƙosai nake so da biredi idan har zan samu. Murmushi ya ce, yanzu nan saboda ƙosai da biredi ne har kike wani jin kunya haka? To ina ga kina son babban abu. To ina ji magana ai sai an taɓe miki baki sannan za ki yi ta. Ku dai kan masu ciki wallahi harkar ku sai ku. Yanzu ƙosai da biredi kawai ke da buƙata. Ta girgida masa ka alamar eh shi take so. A hankali ya aje ta sannan ce mata, to ki jira ni nan da minti 30. Dan akwai wata da ke yi nan bakin layi, yanzu zan kawo miki. Ya tafi sai da sunkuyo ya yi kissing ɗinta a baki sannan ya wuce. Ita yanzu abin nasa ma ya far basa mamaki, kawai kallon ikon Allah take yi da shi. Yanzu kam ya maida ta kamar wata 'yar bebi, duk lokacin da yake so sai dai ya kissing ɗinta ya tafi yasa, ba abin da ya dame sa. Kunya dai kam kawai shi dai kam da aka raba shi da aka raba ta na san baya nan. Don wani abu mai suna kunya a gurin shi babu ta. Rayuwa dai kam haka ta ci gaba da yi musu. Bayan kusan yanzu kam kwana kusan 5, yau ne kam ya kamata a ce an kira Faruk don cika aikin da aka sa shi. Duk da akwai sauran kwana 2, amma dai kam komai ya sauya tsakaninta da Haidar. Don kam wallahi suna fahimtar juna. Ita da kanta yanzu kam wani abun da yake mata har tana iya mai da martani a kansa. Ba kamar da ba, sai dai ta bisa da ido ko kunya. Duk da yanzu wani ɓangare na zuciyarta ya fara mata amanna da cewa tabbas tana son shi domin kulawar da yake bata. Ka san mace ko da ba ta son ka, idan har kana kula da ita ta gane tabbas kai ɗin jigo ne a gurinta, to koya ne hankalinta zai ɗan fara karkata a gare ka. Yanzu dai kam Kairat kam ta yarda a ɓangaren zuciyarta yanzu kam tana son shi. Duk da tun lokacin wani abu bai sake shiga tsakaninsu ba, sai dai amma me zai yi romancing ɗinta ne ta yanda yake da buƙata, amma wancan ɓangare har yanzu dai ba a kai a can ba. Matuƙar soyayya yake nuna mata zalla, kai soyayyar da yake nuna mata ba ma za ta ce yana nuna ma Hanifa ita ce ba. Koko don Hanifan ba ta ba shi cikakken lokaci shi yasa ne ba za ya nuna mata soyayyar ba. Oho, ita dai kan bata sani ba. Hanifa kan bata ƙara nuna mata wani mugun alkaba'i ba. Tun daga ranar suna ɗan zaman lafiya tsakaninsu, duk da ba wani zama suke su yi fira sosai ba, amma dai ana zanna dai sa'in sa'in idan har yana nan, idan kun baya nan kowa yana ɓangaren shi. Sai dai idan ta fito ita kam ta yi goge-gogenta da share-sharenta, ta shiga ɓangaren shi ta gyara, nata ma ta gyara. A yau ne ya ce mata shi fa ya gaji da zama ɓangaren nan nata, in son samu ne kawai ta dawo ɓangarensa da zama. Girgiza masa kai ta yi alamar a'a, ai idan ma cancanta ne komawa, ai Hanifa ce ya kamata ta koma, ba wai ita ba da ta zo wai daga baya. Ya ce ai tun da na ce mata ta komo ta ce ba za ta iya ba, a barta a ɓangarenta saboda tana da sirrikanta da ya kamata ta yi ita kaɗai ba tare da wani ya buƙata ba. Murmushi ta ta kalle sa sannan ta ce, dama mace matar aure tana da wani sirrin da za ta ɓoye ma mijinta ne? Cikin wani irin salo ya kalle ta ce, to ke dai faɗi dai, amma dai kam ta ce ba za ta yi, ni kuma gaskiya na gaji da kai kawo a nan. Na fi son in ganki kusa da ni. Na fi son in ganki kusa da ni yadda zan yi dukkan abin da nake so a lokacin da nake so, ba tare da wani shamakin sai na sauko na koma ba. Murmushi kawai ta yi ba tare da ta ce masa komai ba, sai ta ce, to amma dai gaskiya ka yi haƙuri, ba yanzu ba dai. A ɗan ƙara ba ta dama ka ga idan har ta ce ba ta yarda in ba. Ka gani kenan ko da ma ka yi ba za ta ga laifinka ba. Ok ya ce mata, bai sake tada mata zancen ba. Firarsu suka shiga yi ta soyayya. Tunda yanzu kam ta saki jiki, ta gane kam shine jigonta. Inda ma Allah ya so ta, cikin da Allah ya bata ba mai wahala ba ne ba, sai dai kam farsa da kwaɗayi kawai. Kwaɗayi ga buƙatar son mahaifinsa da kusa da shi ko da ba a yi komai ba. Saboda shi ma ɗan sai ka ce wani munafiki, idan babansa na nan wurin ko wallahi ba za ka ji tana yawan ciwon ciki ba, yana wani murɗa, amma da babansa na nan hankalinta kwance, ba ma kacewa yana nan. Amma da babansa baya nan, to ita kuma jarabar duniya ta ɗoro akan nata. Anya ma ba munafiki ba ne da shi da babansa sun yi haɗin kai. To ke kai da dama na ciki yana haɗin kai da na waje. A ranar da an kira Faruk, an mishi kwatance inda ya kamata su haɗu. Haɗuwa suka yi bakin titi, sannan ta ɗauko sa ta zo daidai gate ɗin gidan. Ba su shiga ba, Hanifa suka kira, sannan suka ce mata ga shi fa ya zo wanda zai fara muku aikin. Ce masa ta yi, jira ni yanzu na shigo.
Yanzu na shigo, ki bani wata minti 30 nan tukuna na fara duba wani abu sannan. Okay ta ce mata, sannan suka katse wayar. Sabkowa ce a hankali tana dudduba ko ina na falon. Bata ganta ba, bata gan shi ba. Bangaren shi ta duba, ta nufa, ta bubbuga masa. Ta ji shi shiru baya nan. Wajen ta taso ta buga mata ta ce mata, "Ya dai? Ya kike?" Ta ce mata, "Lafiya lau. Wallahi yanzu na tashi daga bacci na ce bari na leƙo ki, na ji shiru baki leƙo ba." Allah sarki, ce mata, "Wallahi bana jin daɗi ne kawai." Oh, sannu. Gama waya a lokacin ya fita. A gama magana da ita kam a lokacin ya fita. Ita kuma lokacin bata ma san ya fita ba, da ba za ma ta je ɓangaren shi duba sa ba. Dan sa idon ta kam sai da hankalinta ya ɗauku, tana can tana aho abin cajin ta. Ya sarki, to shikenan. Ki je kawai yanzu ki kwanta, kin ga ba daɗi ina takura miki, kuma ba jin daɗi kike yi ba. Okay ta ce mata, sannan ta rufe ƙofa ta wuce ta yi kwanciyar ta. Ita kam sannan ta samu ta kira ta ce, "Kun shirya?" Ta ce, "I'm ready, muna jiran ki." Fitowa ta yi sannan ta ce, "Baba mai gadi, ina so na aike ka ne dan Allah ka siyo min abu. Yanzu nan Kairat ɗin ce take da buƙatar a siyo mata wani abu." Allah sarki, na ga bata fito ba, wallahi na leƙa ta yanzu kam ba ta jin daɗi ne, shi yasa ba samu ta fito ta kawo maka ba. Okay ya ce mata, sannan ta basa 2,000 ta ce mata, ka siyo mata abin da ta ce wai ka saba siyo mata, shi take so ka siyo mata. Cikin washe haƙora ce, "Ayya, abin ne ma yau ya motso, to ba damuwa." Wucewarsa ya yi da saurinsa ba tare da ya duba motar da ke can gefe da shi ba, saboda ba dab da ƙofa suka aje ta ba. Sannan ta musu alama da su shigo motar, ba su shigo da mota ba, da ita da shi ne kawai suka sauko. Sannan ta ce mata, "Gashi, dan ni wallahi mai gidana na jira na, kin ga kun mota ban shigo da shi ba. Yanzu dai ki masa bayanin abin da ya kamata a yi. Duk da na masa bayanin aikinsa, amma ya kamata ya ji daga bakinki. Ni kam na wuce." Okay ta ce mata, ba wucewar ta yi ba, tana bayan su kawai. Dan shi kam bai waiwaya su ba, ya san wani hali suke ciki. Kashe ma juna ido suka yi, sannan ta ce, "Oh, ba awan Allah, me ya sunanka?" "Sunana Faruk." "Da fatan dai ta gaya maka aikin da ya kamata ka yi." "Eh, ta ce min direba ne aka ɗauke ni a cikin gida in ɗora tuka madam." "Ok, a lalle kam ta maka bayani. To shikenan, direba ne zaka dinga yi, kana kai mu unguwa kawai a lokaci lokaci, don ba kowane lokaci ba ne muke fita." Ok ce, "Ba damuwa. Kuma albashinka 400,000 a wata. Da fatan dai hakan ya maka, ba mu takura ka ba." Aiko cikin washe haƙora ce, "400,000 hajiya? Aiko wallahi kam sun yi. Sun yi kam, don a wani lokaci ne yanzu mutane za su ɗauki mutum direba su bashi 400,000? Kan kun ba ma kowane lokaci ba. Ya ƙara gode mata ya sannan ya ce, "Aiko insha Allah za ni muku kuma za ku same ni mai amana." Cigaran ta ce, "Da ka san me ke jiran ka ma da baka yi wannan godiyar ba." A hankali waccan da ke bayansa ta fesa masa wani abu wanda saman kansa ne aka fesa sa, bai san daga nan inda yake ba, don kam zubewa ya yi warwas. Talaba talaba suka yi da shi da ita, suka kai sa har cikin ɗakin salon suka aje sa. Kwankwasa mu kai da cikin ƙofa ta yi, sannan ita ma tana fitowa bata ankara ba ta fesa mata wani abu. Jansu suka yi baki ɗaya suka haura su akan gadon, sannan suka rufe su a bargon. Bayan sun cire masa kayan da ke cikin jikinsa, sun bar su daga shi sai ƙaramin wando. Ita ma dai in daga ita sai dogon wata riga ce wadda kana hango dukan kote-koten hannuwan nata, wato kenan rigar bacci. Suka rufe su akan bargon, sannan suka fito suka rufe ƙofar, suka taɓa tare har da wata shewa. Da sauri ta ce mata, "Hayya, ki wuce, ki wuce kawai kan ma ya tarro ki, ni ma kin ga na ɓangare na dan ki zan sa kawai in yi ce kwanan kwana kawai nake yi." To assalamu alaikum yan uwa. To ana muka kawo muku ƙarshen kashi na 39. To Kairat, Allah dai ya kuɓutar da ke. Ga ki ga tsohon saurayinki. To fa. To kar ku manta dai da subscribe da sharing da liking. Idan kuma aikin da muke burge ku ya muku, kar ku manta da comment. Mun gode.